Thank you. Abin da ya kawo mu yanzu, kun gan shi nan gurin. Wannan abin shi ya kawo mu nan gurin. Wannan abin shi ya kawo mu nan gurin. Shi wannan bottle ne da yake converting ruwa, normal ruwa, zuwa hydrogen water. Ruwan hydrogen. Now, na tabbata, first of all, za mu fara tambayar kanmu. Abin da fara tambayar kanmu, an ce wannan roba ce, in ka sa shi zai converting ruwanka, normal ruwa, zuwa hydrogen water. Shine abin da muke tambayar kanmu ko number one ko? To abin tambaya shine, menene hydrogen water? Me amfaninsa a jikina? An ce wannan ruwan yana curing cututtuka da yawa, maganin kaza, maganin kaza, maganin wani wani wani. To me yasa? Ta yaya? How is it possible? Now, first of all, yanzu nan zan cire hoton abin nan, a fara dinga gani na ma, ban aje abin a kusa da ni, a fara dinga gani na ma dai. First of all, a ganni, ko ba ka bane ba? Amma san cewa wannan abun ba abun wasa bane ba. Ina son yi wasu maganganu akan wannan hydrogen water ɗin nan. So nake fassara mana menene ma hydrogen, tunda ana kiransa molecular hydrogen ko? To menene me hydrogen? Me ake nufi da me hydrogen? Bari an ga na haka, maybe murya na da na ga suna cewa murya na yayi kasa. Wannan sun dace murya na yayi kasa. Yanzu murya na ya dawo daidai? Okay, I can hear sir. Now, hydrogen water. Now, menene hydrogen in the first place? Menene abin da ake nufi da me hydrogen ma a karo na farko? Sannan kuma menene sauran abubuwan da ya zama cewa me ya yi surrounding ɗinsa? Am I really communicating? Na faɗa mana cewa wannan hydrogen bottle ne a kan shi na mana nan. Now, a gurguje, bari an stopping sharing ɗina, sai yi mana kan abin da ya kawo insha Allah. Let me just stop my share. Sai muna akan musamman me hydrogen, menene water, menene duka abubuwan na ma san menene su. Am I communicating? Sorry, just give me a few minutes. Let me stop my share. Okay, stop share. Now, so nake focus na a karan kaina. Now, hydrogen shine wani gas ne, wani iska ne da Allah ya halitta, ya fi kowane iska rashin nauyi a duniya. Shine lightest gas na duniya, wanda abu biyu ne suke haɗa shi. Now, za mu shiga ɗan ajin chemistry haka. Ba lallai ba ne a fahimci, tunda chemistry za mu yanzu wani ɓangare ne, ba ko lallai ba ne mutum ya fahimci makarantar da muka shiga ciki yanzu, amma kai ƙoƙari ka gane wani abu da cikin abin zan faɗa shine ne akwai wasu abubuwa guda biyu, proton da neutron. Shi proton charge ne positive, shi kuma neutron charge ne negative. Su ne suke haɗawa suke ba da hydrogen. Su ne suka su abin da hydrogen ya kunsa kenan. Shi kuma hydrogen ana samun sa a universe gaba ɗaya, bakin duniya, tunda abu ne, iska ce da tafi iska ma rashin ƙarfi, iska ta fi ma iska rashin ƙarfi. Kuma ana samun shi a cikin ruwa da kuma wasu abubuwa wanda suka shafi abubuwa marasa nauyi, kamar ɓangare na hayaki, musamman coal. Idan ana kona coal, hayakin shi akan iya samo hydrogen a cikinsa, da kuma ruwa. A cikin ruwa, normal ruwa, kaga da ruwa ya fi komai ƙanƙanta ko? To a cikin ruwa akan iya tatso hydrogen. Iska ne na faɗa mana da kowace iska rashin nauyi, shi ne abin da muke kira me da hydrogen. Wanda wani hydrogen ɗin da muke gani, tun da abu ne wanda ya zama light, ya fi kowane abu lighter, to yakan iya ɗaukar wasu abubuwa. Ana kiransa, abin da ke ɗauka ana ce masa mai molecules. Shi ta ake kiran wani ruwan molecular hydrogen. Now, me molecule? Shi ma wani aji ne mai zaman kansa. Menene molecule? Tana ce molecular hydrogen, that means hydrogen da yake ɗaukar molecule a tattare da shi. Shi kuma molecule, abin da ake nufi da molecule, idan ai mun san zarra, ƙwayar zarra shine atom. Zarra shine kuma shi ba iska bace ba, shine abin da ya fi kowane abu ƙanƙanta a duniya.
Wannan dama scientific sun yi proving ɗinsa, kuma alhamdulillah musulunci ba yi proving ɗinsa. Akwai misalai da Annabi ya kawo, kamar sanda misali Annabi ya kawo misalin cewa yayi wani hadisi yake cewa baya shiga aljanna wanda zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar zarra na girman kai. Da zai na so ya misali cewa ƙwayar zarra wani abu ne ɗan ƙanƙani. To su ma Turawa sun yi science suka cewa me ƙwayar zarra shine abin da ya fi komai ƙanƙanta a duk faɗin duniya, wanda idan ka ba zai iya ganin sama ba, ido baya ganin sama, sai ka using microscope. Shi kashi microscope sai ka yi zooming, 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 zaka shi abu ɗan ƙarami da ya fi komai ƙanƙanta a duniya. Kamar a ce a gero a raba shi gida 1.5, abu ne wanda ɗan ƙarami ne, idan ka ba zai iya ganin sama ba. Duk inda kake ganin abu ba shi ba ne ba, shine atom. To idan atom guda biyu suka haɗu suna samar da molecule, shi kuma ƙwayar zarra ne. Now idan atom guda biyu suka haɗu sai su samar da molecule ɗaya. That means duk molecule ya yi consisting atom guda biyu. That means ƙwayar zarra guda biyu su suke samar da molecule guda ɗaya, molecule guda ɗaya. An gane ko? Now shi kuma molecule a daga biyu zuwa miliyan duk sunan shi mai molecule, ko ya kai miliyan na molecule ne. Shi kuma shi ne yake haɗuwa ya samar da abin da kira cell. Shi kuma cell shi ne ƙwayar halitta, shi ne cell. Talk to me. Wannan abin yana karan yi bugu? An yi haka? Okay, thank you. Now, okay, sorry for that. Now, a na tsaya because ina mana kan abu da yake kusan ya zan ce critical. Ahem, saboda ba lallai ba ne kowa ya san chemistry a nan gurin. To ina son shine ƙwayar halitta, shine cell. Cell guda ɗaya shine ƙwayar halitta guda ɗaya. So ƙwayar halitta guda ɗaya, Ubangiji da ya halitta ɗan adam, a jikin shi duka jikinka cells ne, kankankab jikinka cells ne. Da cells aka yi halittar jikinka, da cells aka yi komai na jikinka cell ne, komai na jikinka cell ne. Shi kuma cell shine ƙwayar halitta. Na ƙwayar zarra daban, ƙwayar halitta daban. Ita ƙwayar halitta ta fi ƙwayar zarra girma, saboda ita ƙwayar zarra shine abu da ya fi komai ƙanƙanta na duniya, ɗan ƙarami ne wanda shi kaɗai ma ba shi da function, shi kaɗai baya iya komai. Sai ya haɗu guda biyu sai ya baka molecule. Shi kuma molecule shi kamar yana ba wa cell caji ne. Cell ɗinka akwai abin da yake ba shi kamar caji. Kamar kai mutum a misali, in ka ci abinci kana samun lafiya. Shi kuma cell in ya ci molecule guda ɗaya yana samun lafiya. Shi kan cell ɗin ba za ka yi ganin sa ma ba, shi kanshi cell ɗin ɗan ƙarami ne, ba za ka yi ganin sa ma ba, ballantana ma ƙwayar zarra ba. Abu ne ɗan ƙarami wanda amma da shi Allah ya halitta jikinka gaba ɗaya. In aka ce a cikin jininka akwai cells, za ku an ce akwai white blood cell da red blood cell. That means wannan cell ɗin shine ya haɗu ya zama mai jini. Skin ɗinka shi ma akwai cells, komai na jikinka akwai da cells yi, daidai da idanka akwai cells, cells, cells suka haɗu da yawa da yawa da yawa har Allah ya halice ka. Kuma wannan cell ɗin da Allah ya halice su ya ba su immune, su ne suke kare jikinka daga kowane irin cuta. Shi yasa ɗan ƙaramin yaro da Allah ya halice shi, cells ɗinsa sababbi ne. Akwai wasu cututtuka da suke zuwa su ƙoƙari su shiga jikinsa, wanda wannan cells ɗin su ne suke ba shi bodyguard. In ka ce jikinka akwai immune, abin da ke nufi da immune shine garkuwar jiki. To naturally dama Allah da halicce ka ya baka garkuwar jikinka lafiya kalau, dama haka yayi ka. Normally idan a misali yanzu, Allah sa ya gane ni, idan sauro ya cije ka, wannan cells din za su fito su yaƙi da malaria da kansu, za su yaƙi, za su yi immune, za su yi protecting, za su kare jikinka daga kamuwa daga cututtuka. In ka kai zazzaɓi, to wannan amount na zazzaɓin da ya shigo da malaria ya shigo ya fi ƙarfin immune din har ya sa ka yi zazzaɓi. Shi yasa ba kowane sauro ne ya cije ka za ka yi zazzaɓi ba. Wani sauran zai cije ka ya san maka malaria, amma garkuwar jikinka ta yi ƙarfin da za ta iya kare kanka ma daga wannan zazzaɓin, ba za ka yi zazzaɓi ba. Ba kowane za ka ciwon kai ba. In ka kai ciwon kai, to abin da ya sa ciwon kan dama gwada ke shi ciwon kai an ce dama kawai daban ne. A misali kai ciwon wani abu, to duk sanda kai wani ciwo, wannan ciwon da ya shigo ya fi ƙarfin immune ɗinka har ya sa ka yi ciwo. Shi yasa za ka ce maka mai rigakafi ya fi magani. Sometimes idan aka haifi ƙaramin yaro, aka masa wasu allurai dan a ƙara wa cells ɗin ƙarfi da ko cuta ta zo za ta kare shi, da za ta mai kare shi.
An gane ko? Zan ɗan bar misali. Yanzu aka ce mutum ya samu cancer, zaka dan ce ai radiation yana causing cancer. No, radiation baya causing cancer. Abin da radiation yake yi, shi radiation yana kona abubuwan da cell yake konawa, shi immune yake konawa. So dama automatically ita cancer ai kawai iska ce take yawo a gari, ba ta da ƙarfi sosai. So ko ta zo ba ta shiga ba, za ta fita. To me yake causing cancer? Ita idan abun aka ce nan ya samu cancer, that means abin da ake nufi da nan ya samu cancer. Okay, wani ya ce not clear. Ba a ji na sosai, ba a ji na sosai. Yasa yau ne ba a jina? Of all the yau ne ba za a jina ba. Allah, idan ana jina amin indicating, idan ana jina amin indicating, idan ana jina amin indicating. Ana ji? Okay, maybe Malam Masbahu, maybe daga wurinka ne. Ana ji? Okay, maybe daga wurinka ne, ka fita ka shiga. Alhamdulillah. So ai zai hazan in ce to ya aka yi yau ne kawai ba za a ji zama upon all this. Now, a ina na tsaya? A ina na tsaya? A ina na tsaya? Yau dole magana akan wannan. Akan in aka ce nan ɗinka ya samu kansa, abin da ake nufi dama ita kansa yawo take, iska ce ba a ganin ta. So abin da ake nufi da nan ya samu kansa shine kullum kana amfani da wayarka, radiation shi kuma yana kashe, maybe yana kashe, sorry, yana kashe cells ɗin gurin. So cells suke gurin da suke kare wannan gurin daga cututtuka shiga sun mutu, so kawai sai kansa ta shiga, sai kona gurin. An gane ko? Shine cell. So zan tsaya a nan gurin, sai in dawo kuma kan wannan abun na wanda aka ce molecular hydrogen. Abin da ake nufi da me molecular hydrogen shine wannan hydrogen ko suna fara farko na faɗa muku me hydrogen ko? Da ce shi hydrogen shine abin da ya fi komai kankan iska da kowace iska rashin nauyi a duniya. Shi cell, shi atom ba iska bace ba, ƙwaya ce, amma ɗan ƙarami ne. Ita kuma hydrogen iska ce, ana samo ta ne a cikin ruwa. A cikin ruwa za a saka wa ruwa wani abu da zai electro, zai bashi kamar electrode, sai saka kamar shocking haka. To shocking din zai tato me hydrogen din daga cikin ruwa fa. A cikin ruwa akwai wata iska ta daban da zai taso ta, to sai zama hydrogen. To me ake nufi da molecular hydrogen? Na zan dawo baya. Na ce muku shi atom shine ƙwayar zarra guda biyu sai su baka molecule guda biyu. Atom guda biyu za su baka molecule guda ɗaya. Shi kuma molecule guda ɗaya shi kuma shine abincin cell. Shi cell abin nan da nake gina nace muku shine ƙwayar halitta wanda Allah ya bamu a jikinmu, da yake bamu abin da yake kira immune, yana kare jikinmu automatically da me daga cututtuka naturally. Shi kuma molecule abincin cell ne. Idan molecule guda uku suka haɗu sai zama cell. Sukan iya zama cell ko kuma su ƙara wa cell ɗin da already yana nan lafiya. Saboda shi cell in da Allah ya shi yana yin abu guda biyu: yana mutuwa, yana sabuntawa, yana yawo. Ba a so ya ƙi mutuwa, kuma ba a so ya mutu da wuri. So idan ya taso dan tunda ba abu ne wanda ba a ganin sa, sai ya dinga yawo. Now sai ya mutu, sai ya haifi wani. To wannan molecules ɗin ne suke ba shi wannan ability, su ba shi abinci ya ƙarfi har ya haifi wani, sai ya mutu, sai ya haifi wani, sai ya mutu, sai ya dinga yawo, sai ka ga kullum kana zama sabo. Idan aka ce an baka magani na anti aging, me abin da ake anti aging? Kar ka tsufa da wuri. Shine ka sha abin da zai dinga kashe cell ɗinka da wuri, yana sabunta shi da wuri, sai ga mutum kafin ya tsufa ya daɗe. In mutum yana yawan tsufa da wuri wuri, mutum baya shan abin da suke bashi mai sabunta cell ɗinsa. Shi za mai idan kun lura, mutum mai yawan shan fruit, tunda a cikin fruit akwai tarin abincin cells da yawa, za ga mai mutumin da baya shan fruit ya fi saurin tsufa. Mutumin da baya shan fruit da vegetable ya fi wancan saurin tsufa. Saboda me? A cikin fruit akwai wasu mai element da suke sabunta maka cells ɗinka, cells ɗinka, cells ɗinka. Za ga me baka tsufa da wuri ba, baka cuta da wuri ba. Mutum mai ciwon baya, to a bayan cells ɗinsa ne suka yi weak. Kowane irin cuta na duniya cells ne suke yin cutan. Idan kana ciwon kai, cells ɗin gurin ne ba su da lafiya, sun mutu, su ba su baka garkuwar jiki ba. Da Allah, idan kafin ci gaba, idan an gane abin da nake nufi a nan gurin, a ce mun an gane. Ba na so in yi bayanan yau ba a gane ba, saboda so nake mun faɗa muku me yasa abin da yake da muhimmanci a rayuwarka. Shi yasa nake son fara tun daga ma farko, ɗakin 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 ɗakin, kaɗan kaɗan muna ganewa ko? Alhamdulillah. Wani sai wai kai dakta ne? Sai I am everything, ni komai ne. I'm a doctor, I am a lawyer, I'm a policeman, I'm a business consultant. Komai ni ne, I'm telling you. Kawai mutum gaba, ba sai ka tambaye menene ne ba.
Ina muku bayani ne, kuma ni ba biology da karanta ba, kada ma ka ce na karanta biology, ban karanci chemistry ba, ba shi ne karanta ba. Wani abu ne wanda ya zama cewa me mun koye shi daga mahimmanci na sanin ilimi na rayuwa. Now, na faɗa mana ana samun hydrogen ne daga ruwa, ba iya ruwa ba daga dama shi ai ruwa za ku ce ruwa H2O. H2 shine hydrogen, O shine oxygen. Haɗuwar iskoki su ne ba da ruwa. Allah mun gode maka. Bara nuna mana hoton shi a misali. Ahem. Ai shi ruwa, Allah ya halatta ruwa daga ikonsa, daga wata iskoki, daga cikin iskar akwai iskar da muke shaƙa da kuma iskar hydrogen kala biyu da su ya haɗa, shine abin da ya samar da ruwa. Za ku ce masa me? H2O. H2 din shine hydrogen guda biyu, hydrogen gas da hydrogen proton da kuma electron da kuma oxygen, suka haɗa shi ne suka ba da ruwa. To idan ana so a samar da hydrogen din, to ruwan za a electrolyzing, ba wai a same shocking ba. Akwai abin da su tura sun sami suke saka masa, za su tatso mai hydrogen din, banda kuma wanda ake samu daga iska. Naturally akwai hydrogen a cikin iska da kuma abubuwa kamar coal. Akwai coal, ba gawayi ba, coal da ake samu a ƙasa, shi ma yan kona shi ana ciro hydrogen da sauransu abubuwa da Allah ya halitta. Allah mun gode maka, duk abubuwa ne da suke ba mu lafiya. Shi kuma hydrogen, abubuwan da dama da shi naturally hydrogen yana inganta lafiyar jikinka normally, yana kashe oxidant, su ne wasu abubuwa da suke kashe cells ɗin jikinka, suna sa cell ɗinka ya zama weak. Me cell? Me cell na ce? Shi cell shine ƙwayar halitta. To shi oxidant wasu abubuwa ne su ma natural ne Allah halicce su da suke zuwa cikin cell, suna sa ya zama weak, ya zama ya gaji. Shi kuma molecules, shi kuma shine abin da yake zuwa yana ba wa cell ɗinka abinci. An gane ko? To shi hydrogen shi kadai ma yakan zo ya zama cewa me ya ba wa cell ɗinka, tunda a cikin shi akwai current kamar caji positive da negative. To in ya zo ya taɓa cell, sai ba cell ƙarfi, sai cell ɗinka ya zama ya ƙarfi, ƙwayar halittar ka sai zama ya ƙarfi. To dama molecule, dama shi na ce dama shi molecule, na ce muku dama molecule atom guda biyu shine ke ba da molecule wala. Shi kuma dama molecule dama shi abincin cell ne dama normally. Ko gane yaran? Kawai abincin cell ne. In ya haɗu guda biyu ko guda huɗu zai iya zama cell. In ma bai zama cell ba, zai iya zama abincin cell. Now, me molecular hydrogen? Shine hydrogen da ya just enter kawai ke shiga wannan. Shine hydrogen da a cikin shi akwai mai molecules, akwai abincin cell a jikinka. Wannan ruwa ne da aka electrifying a ciki, kun ya dan fara ba da kwai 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 kwai. To a cikin wannan kwan kwan da aka girgiza ruwan da aka electrifying, bature ne suke ana ban duk wannan kwan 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 a can ƙasar ruwa aka samu da shi. To wannan kwan iska ce, amma ba ta oxygen ba, ba ta da zaka shaka kai numfashi ba, a iska ce ta hydrogen. An gane ko? Shi za a ce muku ai kifi ma a cikin ruwa yana numfashi, yana shakar ruwa ya numfashi a cikin iskar, ba iskar ice oxygen yake sha ba, shi iskar hydrogen da kuma sauran iskoki da Allah ya halitta wadda ba sani ba da yake sha. To wannan abin shi yake ce masa me? Molecular hydrogen. Hydrogen ne wannan iskar ce wanda a cikin iskar akwai molecules. Me molecules? Abincin cell. To idan ka sha wannan ruwan, simple, me za ka yi? Kawai za ka ɗauki wannan abin ne, sun haɗa shi, ba zan iya buɗe ba saboda an riga an sa ruwa, zan buɗe mana shi, raba mana shi gida biyu. Wannan abin shi ma abu ne wanda yake idan ka sa ruwa a ciki, idan ka zuba ruwanka, ruwa normal, ruwa mai kyau, in ka kunna shi, ka danna nan gurin, kun ga ya kunnu ko? To me zai yi? Kun ga ya fara masa kwai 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 kwai. Da aka sa ruwan ai ba kwai ko? Yanzu me yake fara? Ya fara extracting din hydrogen da yake cikin wannan ruwan, yana kuma tuttura masa molecules. Zai zama cewa wannan ruwan ya zama ruwa ne wanda a cikin ruwan akwai hydrogen molecules a cikinsa. Molecules abincin cells ne. Ba su da ko an gane me nake nufi. Dala idan mun gane wannan a fahimci a ce mu an gane shi. To wannan shine molecules. So that means automatically idan ka sha wannan ruwan da gashin da ina mai da shi mai hydrogen molecules, dan su da ko an gane turancin mu ni da kai a gane ni. To kamar kana shan ruwa wanda zai ba wa jikinka hydrogen, tunda kuma sannan zaka iya shaƙarsa. Akwai wani abu da ake sakawa, zan saka bidiyon, wanda ko da ma ba ka son ka sha ruwa, zaka iya kunna sai ka shaƙi iskar hydrogen din. Ana shaƙarsa iskar hydrogen din, ka shaƙe shi ya shiga jikinka, ko kuma ka sha ruwan, ko ka shaƙi iskar hydrogen Ko ka sha ruwan duka, amma zai kai, tunda kuma abu ne wanda iska ce da ta kowace iska nauyi, da jikin gaba inda ba ta shiga ba, za ta shiga ko ina a cikin jikinka, sai ta dinga bawa cells ɗinka, me cell? Ƙwayan halitta, lafiya da kuma ƙarfi. Sai ka samu lafiya a jikinka. Duk jikinka cell ne, tun daga kan gashin har ƙasan ƙafarka cells ne, cell ne. Zai ba ka lafiya, ka garkuwar jiki, sai ya kare jikinka. Na faɗa wani abu, na ce me akwai abu da muke kira mai oxidant. Su oxidant wasu abubuwa ne wanda su ma ba ma ganin su, duk da ba su kai atom kankanta ba, wanda suke shiga, sai kuma su in sun shiga cells ɗinka, cell shine ƙwayan halitta, su kuma su suke attacking, sai su dinga sa suna zama weak, sai mutum ya zama lazy, mutum ya zama ba su da energy. Kaga kullum ka tashi a kasale, baka da ƙarfi, baka da kaza. Wannan fa ina magana kan mutum fa mai lafiya kenan, ba mara lafiya ba. To shi kuma antioxidant, wanda molecules idan ya je is anti molecules, muna kiransa antioxidant. In aka ce abu oxidant, su ne wani abu. In aka ce antioxidant, abin da yake yaƙi da oxidant, sai kashe oxidant din, sai ya kore su. That means ba zai bari oxidant din su affecting cells ɗinka ba, ba zai hana bari su cuci cells ɗinka ba, ba zai bari su cuci cells ɗinka ba, sai baka garkuwar jiki mai lafiya, cuta ba za ta shiga jikinka ba. So that means idan mutumin da yake da lafiya yana shan wannan abun, to yana ƙara wa cells ɗinsa lafiya ne, ba za su mutu ba da wuri sai lokacin mutuwa sai yayi. Saboda idan kuma cell bai mutu ba, ya fara girma, bai mutu ba, ya fara girma, ya fara girma, yana fara girma, ya fara girma, idan kuma bai mutu ba, nan ma matsala ne. Jiya na sha wannan roba ɗaya, sai na fuskanci da ɗan ƙaramin yawan fitsari. Of course, Malam Musbahu, in dai ka sha wannan ruwan, za ka yawaita fitsari, saboda me? Oxidant ne, yana korar oxidant na jikinka. Shi na ce muku, shi dama ai wannan is antioxidant, bi ma'ana abin ka ce abu anti, ya bi ma'ana baya son, so is antioxidant. Shi oxidant, abubuwan da suke shiga jikinka suna kona cells ɗinka, ba sa bari cell ɗinka ya ƙarfi. Shi kuma wannan molecule ɗin, shi kuma antioxidant ne, shi kuma baya son oxidant. In ya shiga sai ya kori oxidant, sai kai ta yawan fitsari, kai ta yawan fitsari. Shi wani zai ce ai mai yawan fitsari cuta ne. Yawan fitsari ba cuta ba ne, ba kowane yawan fitsari ba ne cuta. Wani yawan fitsarin, in ka yawaita fitsarin, kana cire abin da jikinka bai buƙata ne. Of course, Malam Musbahu, Allah sa alma albarka, ya ce yau jiya ya sha ruwan nan. To shi cell so ake in atom ya haɗu da molecule ya zama cell, so ake cell ya dinga yawo a jikin, ya dinga yawo a jikinka, yana dan girma, yana kai wani girman sai ya mutu, sai ya haifi wani, sai ya mutu. Idan bai mutu ba, sai zai iya fara girma, ya fara girma, ya fara girma, sai ya ki mutuwa, sai ta girma. Yakan faru in ya fara girma, ya fara girma, tun yana ƙarami ba ganin har ya zama kamar dan ƙarami, kamar girman dan ƙaramin gero, har ya kai girman gero, har ya kai girma, ya fara girma, ya fara girma, ya fara girma, sai ya zama tumor. Zaka ce maka brain tumor. Me brain tumor? Cell ne, ƙwayan halitta wanda ya kamata ya mutu ya fi wani, sai ya ki mutuwa, sai ya ta girma, ya ta girma, ya ta girma, ya ta girma, har ya zama mai brain tumor. Kuma da yake abin ƙarami ne, ba a gane abin ya kai girma sai ya kai girman babba ma. Wani lokacin ma sai ya kai girman kamar masara haka, sannan ma a san ma cewa tumor ne, sai mutum ya fara fama da ciwon kai. Kuma sannan tunda abin ƙwayan halitta ne, ba za a iya cire shi ba gaba ɗaya, tunda abin part na jikinka ne ai. In Allah ya sa tun yana ƙarami an sani, sai a cire shi a maka surgery. In kun ba a sani ba har ya kai girma, to ba abin da za maka, sai dai ta girma har ya kashe ka. Shine brain tumor ko tumor a cikin breast, yakan fito a cikin nono ko a cikin ƙwaƙwalwa, ya fito a cikin brain tumor. Yakan faru saboda yawan tunani da yawan damuwa, cells ɗinka oxygen sun shiga sun taru maka, saboda ba a cikin jikinka cells ɗin baka cin kayayyaki da suke sabunta cell ɗinka, kuma baka ba a jikinka babu hydrogen molecular button. An gane ko? So zai inganta lafiyar. Now wani abin da sani wannan bayanin, wani ce muke wai to shi wani abu ta wai me amfanin sa, ta yake aiki, ya kuma zan sha ruwa da zai bar lafiya jikina? Duk jikinka lafiya ne. So idan jikinka babu kansa, babu BP, babu hawan jini, babu ciwon baya, duka babu, to idan kana shan shi yana ƙara immune ɗinka, ya kare su. Idan kuma already ka fara hawan jini, to zai je ya yaƙi duka jikinka da kuma hawan jinin jikinka, saboda a jikin jininka akwai cells, kuma cells ɗin suna son ka hawan jini, to zai kare su, zai cire su automatically, ya kira mutum wanda ba shi da hawan jini. Shi yasa mun samu labarai mutane da yawa masu hawan jini da sun sha wannan abun kuma sun warke.
Ba fa sun samu lafiya ba, sun warke daga hawan jininsu, saboda Allah ya ce cuta tana da magani. Mun samu mutane masu BP sun sha kuma sun warke. Ina da testimony zama da plane a nan gurin. Mun samu mutane masu cututtuka daban-daban. Now, me yasa aka sashi a cikin ruwa? Kun san me yasa aka sashi a cikin ruwa, aka sa hydrogen a cikin ruwa? Saboda shi ruwa, duk jikinka ruwa ne. Na bara mu gashi nan, water content of the body, duk jiki. Shi sa aka ce zuba ruwa sai ka mai da ruwan hydrogen water, saboda idan ka sha ruwa ba inda baya shiga jikinka, babu inda baya shiga jikinka. Hasali ma ga wani hoto nan gurin, aka ce a jikin mutum kwakwalwarka, kaso 75 na kwakwalwarka ruwa ne. So that means idan ka sha wannan ruwan, akwai garantin cewa tabbas ruwan nan zai je kwakwalwarka. That means idan ma kana da ciwo na kwakwalwa, zai shiga ya wanke, garanti ne. Blood, jininka, kaso 80 na jininka ruwa ne. 90, sorry, 80% of your body of na, na, jin, of your blood is water. That means akwai garantin cewa an ka sha wannan ruwan zai shiga cikin jininka, garanti ne, ba ruwa wasa ba ne ba. Muscle shine damatsanka da kuma wannan ɗinka, muscle ɗin jikinka, kamar jijiyoyin ƙarfi, jijiyoyinka na ƙarfi, kaso 75 na jijiyoyin muscle ɗinka ruwa ne. That means akwai garanti 100 cewa in ka sha ruwan nan zai shiga cikin jijiyoyinka ya baka magani. Skin, fatarka, fata, kaso 65 zuwa 70 na fatarka da yake jikinka ruwa ne. Lungs shine kamar huhu ko huhu, kaso 84 na huhunka ruwa ne. That means akwai garantin cewa an ka sha wannan ruwan zai shiga huhunka. In kana fama da, ba sani ko shine huhu ba ko lungs, I don't know, in kana fama da ciwo da ya shafi huhu ɗinka, sai ya ji ya baka magani a cikinsa. Ƙashinka, ƙashi fa, ƙashi, kaso 22 na ƙashinka ruwa ne. That means akwai garantin cewa in ka sha ruwan nan zai shiga cikin ƙashinka. Ina masu fama da wannan sorry, sikila na ƙashi? That means akwai garanti in ka sha ruwan nan zai shiga cikin ƙashinka kuma ya kare garkuwar jikinka. Idan ba lafiya zai ba lafiya, inda lafiya ya inganta lafiyarta. Bone kenan. Kidney, kidney shine koda ko koda, kaso 88 na kodarka ruwa ne. That means akwai garanti cewa an ka sha ruwan nan ya shiga kodarka. Liver, ba san liver ba, kaso 68 na liver ɗinka ruwa ne. That means akwai garanti cewa inda ka sha ruwa zai shiga mai ƙugunka. Heart, zuciyarka, kaso 79 na hantanki, na gode, hanta, alma albarka malam Misbahu, hanta, alhamdulillah, shine liver ko. Kaso 79 na zuciyarka ruwa ne. That means akwai garantin cewa an ka sha ruwa yana shiga cikin zuciyarka. Intestine, hanjinka, kaso 75 na hanjinka ruwa ne a cikinsa. Ba wai abin da ke cikin hanjin ba, shi kanshi hanjin ruwa ne. That means akwai garantin cewa in ka sha wannan ruwan zai shiga mai cikin hanjinka. Ko da ka sha ruwan nan ba, ko ka sha normal ruwa, zai shiga mai hanjinka. That means a jikinka akwai inda ba iska amma kuma akwai ruwa. Da me zai baka magani? Gashi muna gani. Har da su me, har da wasu ƙari kamar spleen. Spleen shine akwai wani abu da yake tace abinci a zuciyarka haka, ban san sunan shi da Hausa ba. Ana samun a cikin kamar kaza, an kai kaza, wani abu da yake a cikin shi kore. Kaso 76 ruwa ne. Ga kuma wani tissues, tissues shine abu da suke kamar yawo a jikinka, su ma ruwa ne. Sai muka ce to maimakon a baka ƙwaya ka sha, bara a creating wani abu da zai ɗauki wata iskar gas da tafi kowane abu iska rashin nauyi a duniya, a saka a cikin ruwa, saboda in ka sha ruwa ya shiga jikinka. Bi ma'ana kaso 60 na jikinka gaba ɗaya ruwa ne. Ba kaso 60 ba, kaso 60 zuwa kaso 65 na duka jikinka ruwa ne, har idan kamar ruwa ne. That means akwai garanti an ka sha wannan ruwan zai shiga duka jikinka, duka jikinka sai ya shiga an ka sha wannan ruwan. That means wannan ruwan da ka sha shi, tunda a cikin ruwan akwai hydrogen molecules, bi ma'ana ƙwayoyin halitta masu ba garkuwar jiki lafiya, to in ka sha ruwan jikin nan, ko ina jikinka kamar ka sha ko ina jikinka ne, ko ina jikinka sai ya sha. Su bari faɗa maka, ina mai ciwon suga, A ina ciwon suga yake? A cikin jini yake. Kaso mafi yawa na ciwon suga a cikin jini yake, a cikin jini yake. To da zai shi baka jini. Stroke shi ma kusan jini ne, kuma a cikin jini aka ce kaso 80 na jini ruwa ne. Da idan kana shan hydrogen water zai kore maka. Idan ka ba wannan abin mai stroke, ka ba shi magani. In ka ba wannan abin mai ciwon suga, ka ba shi magani. In ka ba wannan abin mai, ina so ku gane cewa wannan za ce me yasa abin da yake maganin komai da komai? Saboda ruwa ne, kuma a jikinka ba inda baya shiga. Kuma zai shiga ne, ba wai magani kawai zai yi ma ba, yana shiga jikinka kawai zai je ya nemi cells ɗinka da Allah ya halitta maka, ƙwayan halitta, sai ya ba su lafiya, sai su kori cutar, sai su kori cutar. In ka ba mai ulcer, ka ba shi magani. Duk wanda ka ba wa abin nan, ka kai kowane ne ka ba shi abin nan, ka ba shi magani. Me yasa na ba ku proof? Na ce saboda me? Kaso 60 zuwa 65 na jikinka ruwa ne. That means akwai garanti cewa in ka sha ruwa zai shiga ko ina jikinka. To ina ga a ce ka sha ruwan da a cikin shi akwai abin da kira hydrogen molecule da zai je ya ba cell ɗinka lafiya. Sai dama idan kana ciwon kai, idan kana ciwon hannu, dama cell ɗin ne, cell ɗin ne mutu, to an je an ba shi lafiya, ya dawo daidai, ya kore cutar. Bara mu nuna mana wasu daga cikin me testimony da muke da su a wannan. A misali yanzu na ce za ka iya shaƙe shi a matsayin iska. Akwai bidiyon zan mana filin nan gurin da aka mai shaƙe shi mai a matsayin iska. Na jin gashi nan gurin, gashi nan gurin. That means bara mana filin wannan bidiyon. Za ka yi mai shaƙe shi a matsayin mai iskarsa ko kuma ka sha ruwansa, amma ruwan ya fi shiga jiki, tunda jikinka gaba ɗaya mai ruwa ne.
Inhale hydrogen straight. So I'm going to be doing. Okay, so congratulations to our mommy Monique.
Ban sani ko ana iya ji.
She just got her bottle. Mommy is a retiree.
Dala da ne plane ana iya ji? Da ne plane bidiyon ana iya ji? Da ne plane wannan bidiyon ana iya ji? Da ne plane wannan bidiyon ana iya ji? Na yi playing sound, not worry. Ana ji. Na yi playing sound, yeah. To, ga yanda ake saka shi a matsayin mai inhaler da zaka dinga mai jin mai iskar ɗin wannan ɗin.
Okay, so congratulations She just got her Congratulations, mommy. So here, instead of
Ko da ba a ji a kalli bidiyon, za a ga wata mata ne.
For her to inhale hydrogen straight. So I'm going to be doing some doctor work here, guys. Okay, so congratulations to our mommy Monique. She just got her bottle. Mommy is a retiree. Congratulations to you, mommy. Show her face now. Congratulations, mommy. So here, instead of putting water, I'm going to be putting this for her to inhale hydrogen straight. So I'm going to be doing some doctor work here, guys. I'm so excited.
Kun ga yadda za a saka shi dan mutum ya dinga shakar iskar hydrogen kadai, ko da ba sai ya sha ruwan ba.
For my
Maybe akwai mutumin da ba shi da lafiya.
So I'm going to press this. Please
Akwai mutumin da ba shi da lafiya misali.
I'm going to be pressing this. Okay, it was generating before, so I'm going to make it generate again. Okay, so it's going to go off. I'll make it generate. Okay, so it's going to generate hydrogen.
Greetings. Generating energy molecular hydrogen water by Ultra H2, making your water in your body ultra healthy.
Okay, so congratulations to you, Mama. Congrats. Go and get your bottle. Bye. Mama will tell
A misali yanzu akwai mutumin da ma ba shi da lafiya, yana a misali gadon asibiti, ba zai iya shan ruwa ba, to za a iya connecting da kamar inhaler a saka a saman shi, a hanci shi, ya dinga shakar iskar mai oxygen din na molecular ne, ya ba lafiya garkuwarsa jiki, ya ba mai jikinsa garkuwa mai kyau. Now wani zai tambaye kaina, to a'a, ina so in tambaya, menene garantin cewa mai wannan ruwan a cikin shi akwai hydrogen? To shi ma me akwai video da muka yi creating daga leader mu cewa abin da tabbas garanti a cikin shi me akwai hydrogen. Daga bakin leader mu yayi test, ya ce confirm. Tun da ce to na sha ruwan, ya nake da garanti cewa wannan ruwan hydrogen water din ne, bi ma'ana a cikin shi akwai hydrogen din? To bara mana playing wannan bidiyon, shi ma zai prove din mu right.
But the question is, are we sure? Hello, this is Nefwe Semai, and we're going to be doing a simple hydrogen test. This is our Ultra H2 bottle. It is generating hydrogen right now. But the question is, Are we sure it's actually hydrogen that is generating? So we're just going to do that simple test. I had to get the tester. All right, this is the test kit. I don't know if you can see that. All right, lighting is not so good, but then we'll go right into it. All right, this is the test kit, yeah? And this is the blue reagent.
Yana testing ɗin ruwan da ruwa ne hydrogen na gaske.
So you actually need a blue reagent for hydrogen test, right? Then these are cups so that we can do a simultaneous test with normal water and hydrogen water, okay? So now this is normal water poured into the hydrogen bottle, and we have generated the hydrogen. So what I'm going to do is I'm going to pour normal water here to the level of 6 ml. All right, so that's 6 ml. Then we pour the hydrogen water here. 6 ml as well. So I'm going to have to reduce it. Good. All right, on the red level. So this hydrogen water and normal water. So all I need to do is, if I put this blue reagent in normal water, it will remain blue.
Yanzu ruwan zai canza kala tunda ruwan a cikin shi In dai saka wannan blue agent din a cikin ruwa da yake da hydrogen, To zai baje.
It remains blue. One, two, three. Yeah.
Shine tabbacin cewa me a cikin ruwan akwai hydrogen.
So I use the stirrer.
Zai maka garanti cewa akwai a cikin ruwan akwai hydrogen.
If I stir it, it remains blue, right? Then I put here. Now it's supposed to clear the blue reagent. One, two, three, four, five. I could go on and on and on and on and on. And if you turn it, voila. This is packed with hydrogen. So, ladies and gentlemen, take your hydrogen water.
Gashi nan ya mana proving cewa tabbas garanti a cikin wannan robar akwai hydrogen water, saboda me? Ya ɗauko abin da kira tester, ya ce shi ruwan hydrogen in ka ɗiga blue reagent, wannan wani ba kala bace ba, agent ne wanda in ka ɗiga shi a cikin ruwan hydrogen, to hydrogen din zai shanye shi, ba zai bari ya kala ba. Sai saka ɗiga a cikin normal ruwa, sai ga ruwan ya canza kala. Sai ɗiga kuma a cikin me hydrogen water, sai kuma me ya zama daidai. Mai confirm guarantee an yi proving cewa me abun nan is important, yana a cikin shi kuma akwai hydrogen. Now zan so mana me playing wasu mutane kamar abin da kira me testimony, mu ga su wane ne suka yi amfani abin nan kuma yayi taimaki lafiyar su, yayi inganta lafiyar su. Shin da gaske ne abin nan yana ba da lafiya ta ɓangaren abubuwa daban-daban? To ga wani, zan fara da wannan bidiyo din, wanda wannan wani ambassador ne daga Dubai ne ko Egypt, Dubai ko Egypt, wanda ya yi ruwan, ga abin da ke faɗa akan ruwan shi ma. Bari in playing bidiyon sai mu gani.
Having diabetes since 2011. My name is Ambassador Hussaini Dayar. I'm 68 years old. I've been diagnosed as having diabetes since 2011, and I was placed on Glucophage since then. But since I encountered this bottle, my story changed because it brought down my sugar level to the barest minimum. And since then, I don't take Glucophage again. I told my Nigerian doctors as well as my Egyptian doctors, where I am presently speaking, that I don't need Glucophage again. This is the miracle being done by this bottle, and this is my testimony. Thank you. God bless you.
Ambassador ne daga can Egypt ya faɗi cewa ga testimony ɗinsa, sunan shi Ambassador Hussaini something, ya ce yana Egypt, ya ce yana da ciwon siga tun 2011, yana shan abu Glucophage, kamar magani ne na masu ciwon da ke damunsa. Ya ce amma daga amfani da mai wannan hydrogen water din, ya ma daina shan ma wannan maganin Glucophage din, ya daina shan shi. Ya ce ya faɗa doktocinsa na mai na Najeriya da doktocinsa da can ma cewa mai a bar shi, ga abin da taimake sa a rayuwarsa a nan wurin. Wannan ambassador kenan. Ba ban da shi ma akwai wasu da yawa da yawa da yawa, an gane ko? Ga wata mata nan gurin ita ma bara.
My sister that
Bara na zuwa, bara guda biyu ne bidiyon. Akwai na farko, gashi nan.
121 millimeters of mercury. The
Diastolic pressure is 79 millimeters of mercury. The heart rate is 91 beats per minute. According to WHO standards, your blood pressure level is normal.
Your blood pressure level is normal. So you don't have BP anymore.
BP ya warke gaba ɗaya daga shan hydrogen ultra bottle water.
No more high. How many years? 30 years living with BP and taking medications.
Shekara 30 tana fama da ciwon hawan jini BP.
You don't know how I feel, and you don't know the level of burden that this bottle has removed from me and my household. That I have to stay days, weeks, months without taking BP medication, and my BP is still stable. This one is, I traveled, I drove. Yesterday was a wake up.
Pressure is 121 millimeters of mercury. The diastolic pressure is 70 per minute.
My sister that introduced me to this life-saving bottle, and my son that encouraged me to get it. Exactly what he said the bottle would do is what the bottle is saying. And he kept telling me, he said, "Mom, as long as you keep taking water from this bottle, that you are not only going to experience the decrease in your blood pressure, your skin, even your skin, you know, everything about you will keep getting renewed and renewed." And of course, you know me before. And you can see me now. So that is it.
Wow. Congratulations. You're enjoying healthy life with
Abin da zai faru ma shine wannan testimony ne na wata mata. Now, bara in kira wani yanzu yana meeting ɗin nan, Malam Ibrahim Awwal ya mallaki nashi bottle water din. Yanzu zan so in kira shi yanzu ya ba mu abin da yake kira mai live testimony, bi ma'ana ya faɗa daga bakin shi ku ji. Yana online yanzu haka, ba wai zan mana playing video ba ne ba. Zan so ya buɗe kyamarar sa, zan so ya buɗe voice sa a yanzu in kira shi. Malam Awwal, kana online ko? Malam Awwal Ibrahim. Shi ma ya faɗa mana testimony, bi ma'ana da ya mallaka me ya ji, me ya same shi daga cikin wannan meeting. Suna abu live testimony, ya mana testifying da gaske online yanzu nan. Wannan Malam Awwal, idan kana available, chat me up. Are you kana online? Malam Awwal Ibrahim? Okay. Kaman kai chatting a wannan ka ce, aha. Okay. Yes, thank you, Malam Awwal. So zan yi unmute ɗinka yanzu nan. Ina so da Allah ka faɗa mana testimony ɗinka daga abin da ya zama cewa me ka samu daga wannan bottle water ɗin insha Allah. Bottle water ɗin insha Allah. Daga wannan bottle water ɗin insha Allah. Ask to unmute.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A mutanen gidan nan ina mana fatan alkhairi, Allah ya kasuwanci na mu, da fatan kuma Allah ya ba mu nasara abin da muke. A hakikanin gaskiya wannan kwalba da na mallake ta na ga canjin abubuwa. Abubuwan da na ga canjin nan nasu, da farko nakan tashi da safe, ina tashi da matsala ta ciwon jiki. Amma cikin hukuncin Allah tunda na so mu amfani da ita.
Ok, Malam Awwal, Allah ka ɗan buɗe bidiyon ka a ganka. Kai wuri ka buɗe bidiyon ka. Ka buɗe bidiyon ka, ina so a ganka a san cewa is live. Yawwa, yawwa, masha Allah.
Cikin hukuncin Allah, tunda na so mu amfani da ruwan wannan kwalba, wannan ciwon jiki da nake fama da shi, alhamdulillahi babu. Zan tashi da safe garau ba kaman a baya ba kafin na mallaki ita wannan kwalba. Sannan da idan zan duba wayata ko message zan karanta ko menene, sai na yi amfani da medical. A halin da ake ciki, sakamakon amfani da nake da wannan ruwa na wannan kwalba, alhamdulillah shi ma zan iya duba wayata.
Nuna mana ita ma da magani ba, kana da ita ba ko baka zo da ita ba?
Sannan mai wajen tsayuwa nakan samu matsala ta tsayuwa, don ko sallah zan bi idan liman ban san shi ba nakan je jikin bango ne saboda in na ji da yar matsala in dan jingina. Amma sakamakon so mu amfani da wannan ruwa, alhamdulillah na Warke daga wannan abubuwan da shauransu. To kuma abu ma wanda ya sake bani abu ne, akwai 'yata, na je na ziyarce ta a gida, sai na tadda bata nan, sai 'ya'yan na tambaye su, nace, "Ina maman ku?" Sai suka ce mun ta je asibiti. Sai na yi mata waya, ina buga mata waya, sai ta ce da ni, "Baban na asibiti, me ya same ki?" Ta ce ai wani kurji ne ya fito mata a ciwo, ta zo za ta ga a kurji ne ya fito mata a nono, ta je za ta ga likita. Nace, "Kin ga likitan?" Ta ce a. Sai nace, "Dawo gida, ina gidanki, ina jiran ki." Saboda haka kafin ta dawo na tura aka siyo min katan na ruwan roba, na riƙa canza mata shi zuwa hydrogen ɗin nan. Lokacin da ta dawo na gama canza su ya koma hydrogen ɗin, na ɗauki C247 packet ɗaya, ƙwaya 10 ne, na bata, na ce ta riƙa shan guda ɗaya kullum, minti 30 kan ta ci abinci ta sha guda ɗaya, sannan ta riƙa amfani da wannan ruwan, shi ya zama to shine ruwan da take sha. To alhamdulillah, a tsakanin kwana 9 da soma shan wannan abin, take gaban cewa alhamdulillahi, ciwon nan ya warke, ta samu lafiya. Saboda haka ni ganau ne ba jiyo ba. Kuma wannan abin nan din kuɗin safa 1,300,000 kacal. To wallahi ni ko miliyan 10 na saye shi bai mun tsada ba. A halin da ake ci, wannan abubuwan da ya yi min ya kuma yi wa 'yata, ko daga nan aka ce ya daina, to alhamdulillah. Wannan shine abin da na fuskanta da na so mu amfani da shi wannan ruwan roba.
Masha Allah, gashi da na ga haka ma nuno mana shi. Gaskiya ne. Masha Allah, thank you very much, Wala Awalu. Wow, that's awesome. Ah ah, kai. This is powerful, wallahi tallahi. This is powerful. This is very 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 very, very powerful. See, idan in baka sani ba, kawai ka bar shi. Ai Ubangiji ne ya ce mana cewa dukkan cuta tana da me? Tana da magani.
Ɗauko roba ki juye.
Cuta da me? Tana da me? Magani. Aha, bara yi meeting ɗinka. Na ga an zo roƙo, za ka samu, kaka samu musu. Kowa je mallaki nashi. So alhamdulillah, that's amazing, that's yayi kyau, yayi kyau sosai sosai sosai. Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka. Okay, dan Fulani ce ina da me? Ina aha. To wannan kenan. Now, wasu za su ce gashi mu ma shida ne muna ganin energy lokacin presentation. Of course, of course, of course. A wai ana ganin yadda ke presentation yana da energy yanzu. Yanzu gashi na ina so nuna mana play wani abu kaɗan da ya faɗi me benefit ɗin me hydrogen water a yanzu magani.
Drinking 1.5 liters per day of hydrogen enriched
Wannan ƙarin wani benefit ne da zan faɗa insha Allah kafin wancan lokacin tashi yayi. Yanzu za mu kulle wannan insha Allah, amma dai mu ji wannan bayanin yadda ya kamata daga bakin su.
Drinking 1.5 liters per day of hydrogen enriched water for a period of 4 weeks. They did find significant positive benefits of reduced inflammation.
You may be wondering, what is hydrogen enriched water? Well, hydrogen enriched water is water that's infused with molecular hydrogen. It's been researched and backed by more than 1,000 studies, and it reduces your inflammation, boosts your energy, and helps with absorption of nutrients and supplements in your stomach. I got my own hydrogen water bottle from Ultra H2. It's super easy to use. You just pour your water, click a button, and wait 3 minutes for your hydrogen enriched water. It's so good that I never traveled without it. You can check out the research and get your own by clicking the link below.
Drinking 1.5
Alhamdulillah. Now, lokaci ya ko nake a ƙara ban aran minti 5, 5 minutes, zan mana play wani abu dan mu ji wani abu. An ce waƙa baki mai ta fi daɗi ko? So nake a ban aran minti 5 zan mana play wani mu ji more testimonies, mutane suke amfani, suka amfana kuma suka amfana da abubuwan nan. Muna da mutane da yawa da sun yi abin da kuma sun amfane shi.
I know I give you trauma, but you're still there for me. Girl, I can guarantee.
You see me? I do like this. There is no single noise.
Water will call this water. Oh, that is, I don't know water. Is it miracle water or whatever? I don't know. Okay.
I promise
In less than 12 days, the cough that I had for 3 years stopped.
Now, four secured for happy customers.
And I go anywhere you want.
You go to the club, you spend 1 million, 2 million, you don't want to take care of yourself, you're having high BP, you're having stroke, you're having diabetes.
To, ya ce kana zuwa kana kashe kuɗi, kana da stroke, kana da diabetes, kana da ciwon wannan, kana da wannan, kana da wannan, kana can kana faman neman maganin da ba shi zai baka lafiya ba. Like in na ce zan yi playing videos din suna nan da yawa, ba zan iya playing gaba ɗaya ba. To amma da akalla da musan da me muhimmancin shi wannan hydrogen bottled water da yake mai jikinmu. Ga wani ma again.
Sai zan yi play shi a cikin akalla minti
My name is Pastor Mrs. Mojisola Oluwato. 2023, I had an accident, so I was incapacitated. But to the glory of God, in 2024, by the time that we came to launch Diamond Project in Lagos, I was able to try to join. So though I still carry some wound, I manage myself to go to Sheraton where the launching was taking place. It was there that I heard about this product, hydrogen, but nursing high blood pressure since 2006. There was no drug I have not been taking. Even doctor told me that for life, this high blood pressure can never go. That all I need to do is just to be managing it. And this thing started affecting my heart. My heart was no more breathing. It wasn't breathing well. I had to go to hospital. My husband took me to the hospital last year. The doctor was telling me that he's suspecting stroke. So when we now heard about, my husband now said I should go and buy this hydrogen bottle. I took the hydrogen bottle. Before I know it, I started feeling better. I can breathe well.
Wow.
I can move. I can climb staircase. Because before then, my husband was telling me, maybe I should go downstairs and you begin to use the room downstairs because to climb is not a trouble for me. So, but to the glory of God, to this amazing product, I started using it, taking my 247. I take the 247 in the morning and night. I generate water at least. Sometimes I can drink up to 3 liters, sometimes 1.5, sometimes 2 liters. I started using it. Gradually, I will take measure blood pressure, I will measure it. I started seeing improvement. To the glory of God, to the glory of God Almighty, God used this for me. My blood pressure that the doctor told me I have to manage it till I die.
Wow.
Has gone. It has gone forever. Because yesterday night, I still took my pressure. I don't even know that I'm the one to take any this testimony this morning. But I check it. It was 120, 120 over 76, 120 over 75, over 8. Where I never see you. I've been recommending this to everybody, even to my friend. One of my friends just bought last week because I told her she's having low blood pressure.
Ba zan iya playing komai da komai ba, ga kamar yadda muke gani, amma ga wasu daga cikin benefit ɗin nan. A cikin nan gurin akwai benefit 27 na shan hydrogen water, hydrogen molecules water. Daga ciki ga sunan, yana baka oxidant, na yi bayani akan yana improving this abubuwa daban-daban, yana gyara fata, ciwo cardio problem, bi ma'ana masu matsala na zuciya, heart problem, ciwon zuciya da sauransu, yana yi a nan gurin. Masu fama da kansa, masu fama da radioactive problem, masu fama da lungs, see, abubuwa daban-daban wanda time ba zai bari in yi mana mai bayanan da nan gurin ba. So me Malam Wale faɗa wani abu, ya ce kuɗin bottle ɗin nan ma is 1.3 only. Ya ce amma abin ne masa ko da miliyan 10 ya siye shi bai faɗi ba. Saboda haka lokacin idan muna muku bayanin bottle water, wani zai ce wannan abin me shi ya zan kaza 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 kaza. Si maganin barkar asoma, kada ka bari ma abin ya same ka idan kai kana da lafiya. Wani mutanen in baka buƙata, mahaifiyarka, mahaifinka, kaninka, dan uwanka, people around you need this bottle water. Is kuna suke faɗa, suna ce masa me miracle water, kamar ruwa dan baiwa, tunda hydrogen water ne a cikinsa. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa mu dace. Wannan benefit za mu yi screenshot ɗinsa. Na san ta ita abin wannan mata ta yi mana a turanci, ba zan time ba zai bari in fasara kuma a wasu ba, amma ta ce tana fama da BP ne, hawan jini, har ba ta iya hawa benen gidanta, har mijinta ya fara cewa ta buɗe ta zauna ɗakin ƙasa kawai. Ta ce amma ikon Allah, da ta fara amfani da mai hydrogen bottle water ɗin nan, aka wuce wuri, ta ce ta waye gari ta warke, ba wai ta samu sauƙi ba, ta warke gaba ɗaya. Abin da ta yi fama da kusan shekara, ta ce na manta ta faɗi shekarun, almost 6 years tana fama da abu ɗaya. Ta ce amma a lokaci ƙasar shekaru kaɗan ta ne ta yi ta sa ta warke daga abubuwan da yake damunta gaba ɗaya. Ta ce tana fama da hawan jini, ta ce ta yi recommending wa wata take fama da mai jini ya ƙasa, shine hypotension, ita jinin ta yana ƙasa, tana da low BP. Ta ce ita ma ta bata, ta siya kuma ta ji daɗin sa. So what are you waiting for? Quickly go and grab yours. Kuma sannan akwai labari mai daɗi, but quickly go and meet your leader. It is recorded though. An yi recording wannan meeting din, but amma ba zan bayar for free ba, ba zan bayar meeting din, is not free. In mun gama, in baka gane ba ma, come and meet me dan ka mallake shi.
An gane ko? Don't worry, wasa nake, is free. Zan ma saka amma a page na YouTube, Umar Faruk Abdulmumin. Za ka iya search ka gaishe a page na YouTube. Just go there, subscribe to my channel and you can get the video, insha Allah. And then please, da Allah da Annabi, mi amfani da abin da muke maka al'umma mu. Ko ina akwai marasa lafiya, ga kuma magani Allah ya kawo mana. Dama Allah ya ce ga cuta sai da fara magani, kuma ga magani, maganin da a cikin shi babu mai side effect, purely magani ne na ko sai komai da ruwanka, tunda ai sales ne na mana. In ka zo a makare, ka play video daga farko ka ji completely, kuma kada ka yi skipping. Duk abin na faɗa yau abu ne na ilimi daga shugabanninmu. Thank you very much, thank you very much. Allah ya sa albarka, Allah ya ba mu lafiya. Ka tabbata ka nemi naka daga wanda ya baka wannan bidiyon, in ma ba kalla yanzu kai a yanzu ba. Wannan kenan. So.